Daga yau babu wanda ya isa ya ga sirrikan wayarka. Idan ka saka wannan setting ɗin, duk wanda ka ba wayarka zai ganta sabuwa. Ko mai gyara ka ba, bai isa ya access ɗin wayarka ko ya shiga ya ga wani abu ba. To yaya ake yin wannan abu? Shine sirrinka yana da matuƙar amfani, saboda ta nan ne ake linking ɗin hotunanka da bidiyoyinka. Wani sa'in zaka ba mutum mara amana, to zai shiga ya ma tura a cikin wayarsa. To wannan abu ne mai sauƙi, zaka iya hana kowa kallon sirrinka idan dai har ka sa wannan setting ɗin. Da farko, idan kana amfani da iPhone ne, to zaka cire iCloud, sai ka yi temporary reset. Idan ka yi temporary reset, to shikenan, babu wanda ya isa gani. Sai kuma masu ordinary wayoyi haka, za ka sunan in ka shiga cikin setting, sunan setting ɗin guest mode. Sai mai amfani da Xiaomi ko Huawei, sunan shi second space. Idan ka shiga setting za ka yi searching, za ka gan shi. Sai kuma mai amfani da Samsung, sunan setting ɗin maintenance mode. Sai kuma mai amfani da Google Pixel, sunan setting ɗin repair mode. To in Allah da in dai har ka shiga kai wannan abin da muka gaya maka, babu wanda ya isa ya shiga wayarka. Zaka ga wayarka ta dawo kamar an mata restore. To amma kuma ba restore aka yi ba. Kana samu in ka kashe wayarka ka kunna, zaka dawo da ita yadda ya kamata. Amma wannan mode ne. Mun gode. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki domin samun update. Ku biyo mu a cikin Telegram mai suna Ɗan Isa 3. Mun gode.